Labarin Anunnaki, hujjoji da kuma dogaran mutanen Somaliya da kuma abin da addinin Musulunci ya gabata a cikin Alƙur'ani mai girma game da Haruta da Maruta. Anunnaki suwaye halittun da har yanzu suke rikita ma'abota tarihi? Ka yi tunani, shekaru 5,000 kafin Masar ta gabatar da ginin manya-manyan firamid, akwai wata wayewa a zamanin mai suna Suma. Kuma a cikin rubuce-rubucensu sun ambaci waɗansu halittu masu sunan Anunnaki. So amma suwaye Anunnaki? Shin alloli ne kamar yadda tsoffin mutanen Suma suka yi imani? Ko kuwa dai baƙi ne daga wata duniya kamar yadda wasu marubutan zamani suka yi hasashe? Cikin wasu tsoffin allunan laka da aka tono daga Mesopotamia, an bayyana Anunnaki a matsayin wasu manyan alloli masu lura da al'amuran sama da ƙasa da ikon ƙaddarar mutane. Wannan ya kasance abin yadda wani ɓangare daga tatsuniyoyi da kuma addini na mutanen Sumeria. Sai dai a shekarun baya waɗansu marubuta sun gabatar da wata sabuwar fahimta. Sun bayyana cewa Anunnaki ba alloli ba ne, illa waɗansu baƙin halittu daga waɗansu duniya wanda suka zo duniyarmu domin koya wa mutane ilimi da kuma fasaha. Wannan ra'ayi ya shahara ƙwarai a rubuce-rubuce da kuma shirye-shiryen gidan talabijin. Amma gaskiyar magana ita ce, har zuwa yanzu babu wata hujjar kimiyya ko kuma ta tarihi wadda ta bayyana Anunnaki a matsayin baƙin halittu daga wata duniya. Amma idan muka waiwaya cikin addinin Musulunci, su waye Haruta da Marut, mala'ikun da Alƙur'ani ya magana a kansu? Ka yi tunanin cewa mala'iku guda biyu sun sauko zuwa ƙasan duniya ba domin su yaɗa sihiri ba, sai domin su kasance jarrabawa ga mutane. Wannan shine ɗaya daga cikin labaran da suka fi jan hankali a cikin Alƙur'ani. A cikin Suratul Baƙara aya ta 102, Allah ya ambaci Haruta da Maruta, mala'ikun da aka saukar zuwa garin Babila. Amma akwai sharaɗi mai mahimmanci: kafin su koyar da wani abu wanda ya danganci sihiri, suna faɗa musu cewa mu mun kasance jarabawa ne, kada ku kafirta. Ma'ana, suna faɗa mutane abin da za su koyar da su zai iya kasancewa hanyar fitina matuƙar aka amfani da shi ta wata hanya ta haram. Sai dai waɗansu mutane sun zaɓi koyar abin domin su cutar da wasu. Alƙur'ani ya ambaci cewa waɗansu suna amfani da wannan ilimi gurin raba miji da matarsa. Amma Allah ya bayyana cewa ba za su iya cutar da kowa ba, dole sai da izininsa. A tsawon tarihi an ba da labarai masu yawa a game da Haruta da Maruta. Waɗansu sun bayyana cewa sun aikata zunubi, yayin da waɗansu suka bayyana cewa an ɗaure su. Sai dai waɗansu daga malamai sun bayyana cewa waɗannan labarai ba su da cikakkiyar hujja daga Alƙur'ani ko daga hadisi, face dai sun kasance waɗansu ruwayoyi ne na Isra'iliyat. Abinda Alƙur'ani ya tabbatar mana da shi shine Haruta da Maruta sun kasance mala'iku ne, sannan sun zo sun yi gargaɗi ga jama'a kafin su fara koyar da abin da ya kasance fitina ga mutane. To amma abin tambayar a nan shine, me yasa Allah ya zaɓi ya faɗa mana labarin Haruta da Maruta a cikin Alƙur'ani? Domin mu san tarihin Haruta da Maruta ne kawai, ko domin mu yi hattara gurin kaucewa dukkanin wani ilimi da zai iya jefa mu a hanyar ɓata?